Tattaunawa ta farko da malamai suka sababar da ita ita ce, wai shin ana iya cewa watan Ramadan ko dai ana iya cewa Ramadan ko sai dai a ce watan Ramadan, wato shaharu Ramadan, kamar yadda Allah ya faɗi a ayan nan? Wannan shine karin kumallon farko da suka fara wajen tafsirin ayan nan. Shin shaharu Ramadan ko za ka iya cewa Ramadan? Misali, Ramadan ya zo, ko kuwa sai dai a ce watan Ramadan? Jama'a, kun fahimta? Abin da ya taimake su wajen wannan saɓanin abu biyu ne. Abu na farko shine nassi na wani hadisi wanda Ibnu Adiyyin da Baihaqi suka fitar da shi, aka ce Annabi ya ce: "La taqulu Ramadan", kar ku ce Ramadan, "fa inna Ramadana ismun min asma'illah", Ramadan suna ne daga cikin sunayen Allah, walakin qulu shahra Ramadan, aka ce sai dai ku ce watan Ramadan. Sai dai wannan hadisi gaskiya hadisi ne maudu'i, bai inganta ba. Da ya inganta da ya zama nassi. An fahimta jama'a? Kun ji abu na ɗaya da suka yi hujja da shi shine hadisi bai inganta ba. Don haka kenan sai a ce mecece hujjarsu ta biyu? Hujjarsu ta biyu, sai suka dubi meye ma'anar Ramadan da Larabci. Ramadan da Larabci ma'anar shi zafi. Sai suka ce to kaga ba daidai ba ne musulmi ka ce sumtu Ramadan, na azumci zafi. To wannan gaskiya saboda Allah sai a ɗauki wannan magana sai a ɗora ta a mahangar shari'a. Manzon Allah ya warware mana wannan rikicin. Shin manzon Allah ya taɓa ambatan wannan wata ba tare da ya ambaci kalmar shaharu ba? To akwai hadisai birjik da suka zo haka. Irin wannan saɓanin irin shi ne suka yi dangane da sallar isha. Sallar isha tana da wani suna mai suna al'atama. Mutanen ƙauye a zamanin Annabi su suke faɗa mata haka, salatul atama, sallar duhu. To har aka ce Annabi ya kwaɓe su ya ce kar ku sake fa ƙauyawa su rinjaye ku, suna cewa ainihin salatul atama. To shin kenan ko bai halatta mu ma mu ce sallaitul atama ba? Ya halatta, saboda an samu waɗansu hadisai waɗanda suka halatta haka. Amma dangane da cewa ya halatta a faɗi Ramadanu kai tsaye ba tare da an haɗa da sunan ainihin shahar ba, wannan babu shakka akan haka. Malam Qurtubi ya ce sahihu jawazu itlaqi Ramadana min ghairi idafatin kama thabata fi sihahi wa ghairiha. Abin da yake daidai shine ya halatta ka ce Ramadan, ba sai ka ce shahar Ramadan ba. A ƙarƙashin wannan, idan na haifi ɗana na sa mishi Ramadan, ya halatta kenan ko? Ya halatta, ya halatta. Za ka iya haihuwa ɗa ka sa mishi Ramadan, sai dai ka kulalata a ce labaran ko Ramalan. A'a, Ramadan ɗin, ku faɗe shi da Ramadan ɗin. Ina fata an gane, babu laifi insha Allah. Yace rawa Muslimun an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, Muslim ya ruwaito daga manzon Allah, manzon Allah ya ce: idza jaa Ramadanu futtihat abwabul janna. Idan Ramadan ya zo sai a bubbuɗe ƙofofin aljanna, wa ghulliqat abwabun nar, sai kuma a rirrife ƙofofin wuta, wa suffidati shayatin, sai a kama kangararru cikin shedanun aljanu sai a ɗaure su. Wannan hadisi kaga ƙarra ya ce idza jaa Ramadan. Manzon Allah ya yi itlaqi, ya faɗi kalmar Ramadan ba tare da ya ce idza jaa shahru Ramadan ba. Dan haka babu laifi kai ma ka faɗi haka. A cikin littafin Ibn Hibban as-Sahih, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idza kana Ramadanu futtihat abwabul janna. Ramadan yana shiga, irin ana cewa an ga wata ɗin nan ko Ramadan ya shiga, to sai a buɗe ƙofofin aljanna. Wa ghulqat abwabul jahannam, sai a lullufe ƙofofin jahannam. Wa sulsilati shayatin, shedanu kuma sai a kama su sai a sanya su a cikin sarƙoƙi. Wannan hadisi sahihi ne, yana nan banda Ibn Hibban ma Bukhari da Muslim da Ahmad ma sun fitar da shi. Nasa'i ya ruwaito daga Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce atakum Ramadan, Ramadan ya zo muku, shaharun mubarak, wata mai albarka, faradallahu azza wa jalla alaikum siyamahu, Allah mai buwa da ɗaukaka ya farlanta muku ku azumce shi. Tuftahu fihi abwabus sama, a cikin watan Ramadan ana buɗe ƙofofin sama, wa tughlaqu fihi abwabul jahim, kuma ana ainihin rirrife ƙofofin jahannama, wa tughallu fihi maradatu shayatin, sannan kangararru daga cikin shaidanu ana kukumce su. Abin da ake nufi da kukumi shine a ɗaure kafafuwa, a ɗaure wuyaya, sannan sai kuma a sanya su in a daisy chain, A cikin sarƙa wadda ta riƙe wuyan wannan, ta riƙe wuyan wancan, ta riƙe ƙafar wannan, ta riƙe ainihin, shine ake kira da ainihin wato abin nan, wannan irin ɗaurin. A cikin hadisin manzon Allah ya ci gaba da cewa lillahi fihi lailatun, a cikin wannan wata Allah yana da wani dare khairun min alfi shahrin, ya fi falala fiye da dare 1000, ai wata 1000. Man hurima khairuha faqad hurima, duk wanda ya asarar alherin da ke cikin wannan dare to ya yi asara har abada, sai kuma baɗi in ya kai da rai. To wannan rana, wannan dare jama'a, a goma ta ƙarshe ne, a goma ta ƙarshe ne. Shi yasa Aisha ta ce idan goma ta ƙarshe ta yi, manzon Allah sai ya ƙaurace wa iyalan shi, sai ya dawo masallaci ya shiga itikafi, ya zage ma ibada. Shi yasa yana daga cikin lokuta da ake dagewa da ibada, jama'a sai a ainihin dage ƙwarai da gaske. Haka har wa yau hadisi ya zo cikin littafin al-Imam nasai da ainihin wato Musnadul Imam Ahmad da Bukhari da Muslim har wa yau, a inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa wata mata daga cikin Ansarawa, idza kana Ramadan, idan Ramadan yayi, fa atamiri, ki tafi umara, fa inna umratan fihi ta'dilu hajja. Yin umara a cikin wannan watan Ramadan yana daidai da ainihin yin hajji. A wata riwaya ma aka ce annabi ya ce tana daidai da yin hajji tare da shi. Saboda haka yake da falala da watan azumi ka tafi umara. Sai dai kawai kar a mai da abin ya zama tourism, ya zama wani yawo ne na shaƙatawa ko kuma wani abu ne na gasa, tun da wani ya je nima sai na je. Kaga malamai suna yawo ofisoshin 'yan siyasa da masu kuɗi suna zubar da kimar malanta dan dai a biya mishi kujera. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye.